Barka da.
Yawa. To ku tashi mana, ku tashi, ku tashi.
Ranka daɗe, wallahi akwai matsala da ranka daɗe, wallahi muna cikin matsala da ranka daɗe.
Subhanallah. To ku dai tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi. To me ke tafa da ku?
Wallahi ranka ya daɗe, muna cikin wani bala'i ne. Ranka ya daɗe, wallahi gurin nan naka 26,000 wallahi ranka ya daɗe.
To ku ya aka yi nake bin ku wannan kuɗi haka har 20,000 da ɗoriya?
Ranka daɗe, bari in yi maka yadda za ka gane. Wallahi wasu 'yan mata ne suka ɗibo mu suka kawo mu. To da suka kawo mu kuma wallahi ba mu sani ba, suka dinga yin oda, suka dinga oda. Har ma abin da ma ina ga ma ba mu taɓa ci ba.
Ni ban taɓa gani ba ma.
Wallahi duk an kawo mun ci.
Wallahi ban taɓa gani ba ranka ya daɗe.
To bari ku ci. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya zo nan ya ci min abinci ko da na 500 ya tafi in bar shi. Balantana ku har na 20,000 da wani abu. Eh? To bari ku ci. Ina da solution. Yanzu abin da za a yi, zan rufe ku a nan wajen. Sai in kira 'yan sanda su tafi da ku. In ya so sai iyayenku su biya ni ko kuwa?
Wallahi ranka ya daɗe. Ni wallahi babanmu wallahi 500 ma wahala take wa iyayenmu.
Ranka daɗe, wallahi 5,000 ba za a iya samu a gidan iyayenmu ba. Wallahi Allah ranka daɗe.
Tsaya tukunna. Ku me yasa kuna 'yan gidan marasa shi za ku zo nan ku ci abinci? Eh?
A ranka ya daɗe, ina da wata shawara. Ranka ya daɗe, mu za ta mafita ce. Ina ji abokina. Ranka ya daɗe, dama abin da muke so ranka ya daɗe. Nan gurin ka ɗauke mu mu dinga yi ma wanke-wanke da share-share na adadin abincin da suka ci. In muka gama sai ka sallami mu ranka ya daɗe.
To shikenan, ba komai. Dama ina da ƙarancin ma'aikata na kwana biyun nan. Sai a abin nan ɗin ko sai ku mai gurbin su ko kuwa?
Dama yarinyar nan bata kai kuɗin dashin nan ba, ta ce min ta kai, Dije ta zo ta za ta min tijara a cikin gida. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi. To ni wannan yarinyar ko shaye-shaye ta fara ne, bari ta zo.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salamu. Sannun ku da zuwa.
Mommy.
Alaikum salamu.
Mommy.
Sannu.
Na wuni.
Lafiya.
Ina wuni?
Lafiya. Ummi.
Na'am.
Ina kuɗin dashin nan?
Kai, na kai.
Ina kika kai?
Gidan
Ina kika kai? Wallahi za ki dawo ki same ni. Za ki san kin kashe mun kuɗin dashi. In ba shaye-shaye ba me kike yi? Wallahi sai na riki kuɗi na, wannan maƙudan kuɗi za ki dawo ki same ni. Shin su?
Kin san Mommy wallahi kashe ni za ta yi akan kuɗin dashin nan, na rantse da Allah ba zan kwana a gidan nan. Ni wallahi na shiga masifa. Kai? Ga wayarki? Wallahi kin ga wannan wayar muka sai da ita za mu samu kuɗin Mommy mu mayan mata. Har ma mu samu riba. Wallahi.
Me kike nufi? Kina nufin wayar ta za a sayar a biya kuɗin dashi?
Kai, banda abinki a banza za mu samu garori mu wanke su kuma kin manta ba tare da ke muka ci ganiman nan ba, ba ƙawata.
Kuma fa haka ne ƙawata. Ummi, abin da za a kawai a siyar da ita it's not about it.
Ƙawata. To mu tafi wallahi.
Da Idi da Musa sun je gidanku ne?
A'a, da ya yi Idi da ya yi Musa ran an kin gansu a gidanmu, a yunwa ce ta kai su.
Ga abincinsu na safe ga na rana, ban gansu ba, shi ke hankali na ya tashi. Ban san inda suka shiga ba.
Yayi Idi yayi Musa ba fa yara ba ne ba, duk inda suka je fa za su dawo. Anya baba, baki kike ɗora musu gindi duk wannan abin da suke yi suke yin shi a garin nan ba?
A'a. Yaya zan ɗaura musu gindi siya? Yanzu ba an daina kiwon dabba ba, mutum ake kiwo. Ban san inda suka shiga mutum safe na ce miki ga abincinsu na safe, ga na rana, ga yamma ta gaba, to ban gansu ba, ba dole hankali na ya tashi ba.
To amma dai baba, kin san duk inda suka je za su dawo cikin gidan nan. Tunda su ba yara ba ne ƙananu ba, kuma kin san halin yawon su ba. In dai ba yunwa suka ji ba za ki ga sun dawo gida ba.
Ba na son suna daɗewa, ba na son suna daɗewa, na kai abin. Na fi son sun tafi masu dawo a kan lokaci hankali na ya kwanta. A cikin hankali na bai kwanta ba, ban gan su ba.
To shikenan. To shikenan baba, kin ga bari yanzu zan je kan layi in dubo miki su, in je in ce musu kina neman su. Shikenan.
Na neman su su zo ko hankali na zai kwanta.
Kin ga dan Allah ki daina, haba baba.
Ba na son su tafi su je su daɗe.
Shikenan. Bara in je in dubo miki.
Ide, ko biyo ki.
A'a, ba sai kin biyo ni ba yanzu ba zan je, to kada ke za mu je yawon neman su a cikin garin nan.
Ban mu tafi tare, shi tana ne da abokinsa, kuma Allah ya haɗa su tun su ya haɗu suna tare. Yaya zan yi raba su?
To amma babu, me ya amfani na da kika aika kika ce a kirawo ni? Ba sai je nemo miki su ba.
To ai, tsokani ne ai kina wani zance wanda bai kamata ba.
Shikenan, bara in je.
To, Allah ka bayyana min buza da yi ina suka shiga Allah.
Kai wa ranka ne.
Kun gama shirya?
Mun gama shiryawa.
Ai mun kammala muka ce.
To yayi kyau. Kun ga yau shirya na ran da kuka gama aikin ku ta ƙarshe. Duk wani bashi da nake bin ku kun gama biya. Eh, yawwa. Ba zan bar ku haka ba saboda na san yunwa kuke ji yanzu. Ku tashi koma wancan tebul ɗin. Zan sa a kawo muku abinci, in kun ci sai ku tafi ko?
Haba baby, ki dan saki ran naki mana ko? Ana ce kuma a kawo abinci kuma kina ta wani babbata rai, haba.
Kai ma ka sani, ba zan taɓa sakin raina ba idan har ban samu abin da yake raina ba.
To me abin yake ran naki?
Shi na Allah ya sa ya kawo mana haɗaɗɗe abincin ya zama na abincin kamar wanda muka ci.
Ka fi kowa sanin cewa ni a yanzu bani da babban burin da ya wuce ka haɗa ni da manya-manyan 'yan fim.
Maƙaryata.
Ni wallahi zan rabu da kai kawai in ba za ka haɗa ni da 'yan fim ba. Ka san ni ma fa ina so in zama jaruma.
Haba baby.
A yanzu in ban zama jaruma ba, wallahi tallahi akwai matsala. Dadi ya mun alƙawarin 2 miliyan. Ya ce idan na samu waɗanda za su sa na a fim zai bayar. Ai kana ganin za ta isa a fara ko?
Allah ya sa ta juyo. Allah ya sa ta juyo. Ko dan maganan kuɗin nan da na ji tana yi ta kawo su mu karɓe su wayyo.
Alo, Alhaji Sheshe, ka san me nake so da kai? Na riga na gama tsara yadda zan tsara fim ɗin nan. Yanda zan yi fim ɗin nan, yadda na tsara shi haka za a yi. Ƙarya ne, ba yanda kake so za a yi ba. Na riga na canja. Ali Nuhu da Adam A. Zango zan sa. Sannan kuma a waƙan nan ba Ali Nuhu ne ba Adam A. Zango ne zai hau ba, Ali Nuhu ne zai hau. Ka san a wancan lokacin ni na bawa Adam A. Zango da rariya, to wannan lokacin ba yanda za a yi ƙara a canjawa za a yi. Ai gwanda mu dinga yi mana canjawa.
Sabuwar yarinya.
Sabuwar jaruma zan yi introducing, duk wannan tsofaffin ƙyale mun su. Babu wata tsohuwar jaruma da zan ɗauka na sa. Ni na gaya ma saboda ka ga ba abin da zaka gaya min, duk na san halin su. Duk mu muka sha wahalar su. Yanzu kuma ni ba zan ba, tunda na ce ba zan ba, ba zan ba, sai dai a canja darakta. Dole sai dai a canja. In dai ni kake so ne ma daraktin, to sai dai ka ɗauko min sabuwar jaruma nake so. Aikin banza ka tsaya ka ce za ka gaya min wannan maganar. Kaga in baka yadda ba shikenan, kuma kuɗin aiki na miliyan 3 ne cash. Zai raina wa hankali. Ni ya manta sanda yake zuwa, wallahi in bai ban ma miliyan 3.5 ba, ba za a bashi ba.
Baka ji abin da suke cewa ba? Daraktan fim ne fa.
Ke irin wayannan ki dinga kula da su, wallahi maƙaryata ne.
Kai fa matsalar ka bakin ciki. Ni ba na son wani bakin ciki da hassada da kushe. Ga abu ina kallo, in ba darakta ba ne zai yi maganar darakta ne?
Ya mu za a dinga raina wa hankali, kowanne da ya dan shigo ya ce mu zai dinga raina wa hankali. Ba za a yi hakan ba. Allah ya ni sabuwar jaruma nake so na sa.
Allah ya sa na haɗu da sabuwar jaruma wacce zan yi introducing ɗinta, irin introducing ɗin da ba taɓa irinsa ba. Sabuwar jaruma zan sa.
Ina ma Allah ya amshi addu'ata, ina zuwa sa amshe ni hannu biyu.
To ki je mana, ai ga ki ga su nan ko?
Zuwa zan yi kawai, bari in ji.
Je ki? Allah ya kyauta.
Ina yinin?
Bayar Allah, lafiya kuwa? Ko dai zaki hoto da darakto ne? Sai dai kuma gashi yanzu baya cikin kyakkyawan yanayi, sai dai ki bari zuwa wani lokaci.
Dan Allah ku taimake ni, ku taimaka min. Ni wallahi a duniya ba ni da burin da ya wuce na yi fim, kuma na ga kamar harkar fim kuke yi.
Kin san me nake so da ke? Mu yanzu idan ba da kuɗin ki zaki fim ba, in ba kuɗin ki kika ɗauko zaki kawo ba, mun daina ɗaukan mata mu sa su a fim. Saboda gaba ɗaya duk wacce ka ɗauko butulaye ne.
To ai ni darakta ta kwana gidan sauƙi, daɗi na cewa ya idan na samu waɗanda za su yi min aikin nan daidai yanda ake so, yanda ake buƙata, to zai ba da miliyan 2.
Miliyan 2?
Miliyan 2?
2 million.
Ta yi kaɗan ne, darakta.
No, za ta yi. Wow, wannan ba wani abu ba ne, ba kaɗan ce ba. But problem ɗin da yake faruwa shine kin san ni ba ƙaramin darakta ba ne. Ban fa 2 million ba ta ishe ni na yi, na fi yin fim irin na 8 million, 10 million fim, saboda ina kashe kuɗi yadda ya kamata ne. So amma tun da na ganki kina da kamar hankali hankali, zan taimaka miki sai a yi da 2 million ɗin. Ba komai, za a yi maleji. Don't mind, baby.
To yanzu darakta, ya za a yi kenan?
Oh, yanzu ba wani abu da za a yi, abin da za a fara iya yi kawai shine ki je ki karɓo kuɗaɗen, in kika zo sai mu magana.
To ai darakta, kuɗin ba wani lokaci za a ja kafin a bayar ba, saboda kaga yau muna 12 ga wannan wata ko? To cewa ya ina samowa a yau, to 15 ga wata cif cif zai ba da wannan kuɗi, ka kwana 3 ne kwata kwata fa.
Ke abokina, 15 ga wata. It's normal, it's normal, normal. Eh, it's normal. 15, 15. Za a yi miki. Za a taimake ki. Oh, kin ga kira na ma aiki. Sai dai problem ɗin ni fita zan yi yanzu gaskiya. Saboda yanzu haka ana can an gama shirya min komai, yara na sun gama arrangin waƙa, zan je in ɗauka. Kin gane? Ina jin da ita ma za ki fara, a'a, kar ki bari na fim za ki fara da shi, daga nan sai a dinga miki waƙoƙi kina talla ko kin gane? Don mai za a yi miki. Abokina, let's go.
Zo mu je, zo mu je, ki bar wannan
Maƙaryata, ‘yan ƙarya, maƙaryata ne, maƙaryata, maƙaryata ne, maƙaryata, ‘yan ƙarya,
Director.
Yani? Wai ke menene ne, me ya rage ne? Ok, nan ba? Ok, zan baki sai ki sa ta sa PA, sai ta sa nan baka, sai ka kira wuta.
Okay, PA?
Ta sa PA.
PA.
Ta sa ma PA.
To, shikenan. Nomba ta na sa muku, na kira zan yi saving. Dan Allah ku taimaka ku aji.
To ba damuwa, ba damuwa.
Sai dai iya PA, kamar yadda ba zan iya sa katina na kirawo ki ba saboda aiki ya min yawa.
Hakan ma ba matsala.
Idan kina buƙatar na kirawo ki, ki bashi 2,000 sai a sa kati sai a kira ki.
To, shikenan, ba matsala.
Wow.
Nawa ne?
Biyan ce cif.
2000.
Eh, ga mu ga.
Ga su nan sun cika.
Ki ɗauka kin zama jaruma yarinya. Sai kin fi Hadiza Gabon.
Don Allah.
Sai kin fi Nafisa.
Haba.
Sai kin fi Rahama Sadau yarinya. Ki ɗauka cewa kin gama zama jaruma 2021 ba sa ki. Zo mu tafi mutum.
Ai kin zama jaruma daga yau, kin zama jaruma.
Don Allah. Kai, kai, kai.
Yauwa, damun gurin ka muka zo.
Kai muke nema.
Ba doguwar magana ba ce. Kaga nan?
Kalli nan.
15 ga wata. Kana gani?
Wannan ranar 15 ga wata
Kalla.
ita ce ranar da zaka gane kuranka. 15 ga wata ita ce ranar da za mu yi arziki, kai kuma za ka shiga masifa. 15 ga wata ita ce ranar da za mu siye rumfarka, za mu tarkata ma kayanka, mu ɗora ma a kaka garin nan. 15 ga wata tana kana ganin 14 ga wata ta yi kawai ka durƙusa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan ka faɗa bala'i wallahi.
15 ga wata.
15 ga wata ranar farin ciki a gurin mu, kai kuma ranar faɗawar ka bala'i. Za kuma ka gani in dai 15 ga wata ta yi.
Ina.
Shi yasa na rubuta ma anan, kana fitowa ita zaka dinga gani, sai ka dinga lissafawa daga yau.
15 ga wata ranar da za mu yi bandakka kenan, ranar da za mu rushe rumfanka, ranar da za ka ga arziki, ranar da zan zo in yi bol da yan dubu dubu a gabanka.
Kai ka ce wata tarwaɗa? To a sake na yi tunda yanzu ba ya arzikin ba ko?
Ba za a sake ka ba.
A nan mulkin mallakan ya motsa.
Sosai.
15 ga wata.
15 ga wata.
To a yi mu gani.
Kai da zaka wulakanta, kai da za mu kore ka da garin ma, mu siye rumfar taka.
Allah sarki. Allah sarki.
Kana wani kan da ya kamanta duba.
15 ga wata.
15 ga wata.
15 ga wata. Gashi nan a rubuce.
Ka sa a kwakwalwarka.
Ni kuma zan lissafa 15 ga wata.
Ka fara daga yau. 15 ga wata za ka ga me zai faru.
Na gani.
Abokina.
15 ga wata.
15 ga wata.
Ka rike?
Sai a dafa tun da ba a haife ni ba.
15 ga wata.
A dolan dafa ka yi.
A sake ni ko?
15 ga wata.
Dolan dafa ka 15 ga wata za ka gani.
Kar kai mun jan, kar kai mun jarra.
Za ka gane.
15 ga wata.
Allah ya kamu lokaci wallahi sai ka ga mutum a riga kai tunanin mai hankali na amma mahaukaci ne.
Abokina. Abin da nake tunani shi kake tunani.
To ya za a yi?
Kuɗi. Abokina, a kira yarinyar nan.
Eh?
Kira yarinyar.
Kai, ba za a kira ta ba.
Me yasa?
Za ta rena mu. Yanzu in muka ɗaga waya muka kira yarinyar nan za ta rena mu, za ta ɗauka harkar fim ɗin ma na arha ne da arha.
Ni kuma ka san me yasa nake so a kira ta? Ba na so a sake kwatawa ne. Ka tuno abin da ya faru da yaran nan muka je suka sa suka dinga danna abinci, mun ɗauka mutanen arziki ne, mun ɗauka wasu masu kuɗi ne, ashe barkaci sai daga kwana 3 kana wanke wanke.
Amma ba duk da haka fa mun ci daɗi ba.
Eh, amma kuma ka sha wanke wanke.
Wannan madaran nan da na zuƙa.